Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma masu bibiyar ainihin wannan channel namu na YouTube na ainihin cryptocurrency a Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin. Wannan shirin na yau zai yi dubiya ne akan yadda za a kunna Just Token a cikin wallet ɗin MetaMask. Kamar yadda kuka sani, kwanakin baya da ɗan jimawa, ko in ce watannin baya, Just Token wani coin ne wanda aka ainihin ba da dama a yi rajista. Da ka yi rajista za su baka wasu coin. Ainihin aka ce kuma zuwa wani lokaci in sun yi launching ɗin shi za su ba da dama a cire shi, shi Just Token nan. To ga mu kamar lokaci ya ƙarato, ko in ce lokaci ya zo. Ainihin yadda ga shi yadda za ka kunna shi a cikin MetaMask. Shi MetaMask ɗin nan wallet ce kaɗai da suka ba da waɗanda suka yi wannan aka ba su kyautar wannan coin ɗin kaɗai za su iya fidda shi ta cikinta. Wato wallet ɗin ainihin MetaMask. To farko sai an fara samun contract address sannan a zo a kunna shi wannan ainihin wato GTT coin, wato Just Token ɗin. To saboda haka yanzu za mu tafi mu fara samo contract address ɗinsa. Ga yanan contract address a cikin WhatsApp an turo man. Ga yanan ƙasa na danne shi sai in kwafe shi. Da na kwafe shi sai in minimize in koma MetaMask ɗita inda ita ce nan. Da ka buɗe MetaMask ɗinka dama ga shi nan, kun ga yanzu na kwafo contract address. To sai in yo ƙasa duka baki ɗaya. Ina buɗe MetaMask ɗita na yo copy ɗin contract address na Just Token. Neman shi za ka yi a tura maka. To sai ka yo ƙasa baki ɗaya ka zo import token. Da ka yo ƙasa da ka shiga MetaMask ɗinka sai ka yo ƙasa duka baki ɗaya. Ga yanan a cikin bilan rubutu an sa import tokens. Sai in shiga import tokens. An gani? Ga yanan na taɓa shi. To da ya buɗe man na shiga import token, can sama hannuna na hagu an sa search. Hannuna na dama kuma an sa custom token. To sai in shafa wannan custom token ɗin. Wannan bulan rubutun kun ga ya koma wurin. To yana komawa ga yana. Ga wani rubutu nan wannan ne na security haka. Kan mutum ya yi kasada a cikin shi. Ga token address, ga symbol, ga token precision. To sai in taɓa nan, sai in danne, sai in yi pasting ɗin wannan contract address ɗin da na samu. Ina fata an fahimta. To in ne ta haka kamar in ɗan shiga nan, in ɗan fita, in shiga nan, in ɗan fita, to za ka ga ya fito. Matsalar da ake samu wasu da sun yi gajen haƙuri sai ya ƙi nuno masu token symbol da kuma token authorization ɗin nan sai su yi ta tambaya. To kana zuba shi kamar yadda nan ga yanan na zuba shi ko? To sai in ta taɓa nan, in ɗan hita, in ɗan taɓa nan. To kana nan sai ka ga ya bayyana. An gani? Kana nan sai ka ga ya bayyana. To yana bayyana sai ka shiga ka yo ƙasa. Sai ka shiga import, ka kunna import ɗin nan. Inda ga yanan ya riga ya fito ka zuba contract address ɗinka. Sai in shiga import. Ka gani? Sai in shiga import. Ga nan na shiga import. Na shiga import zai buɗe mani ne, to kun gani. Ga nan ya fito. Ga Ethereum ga kuma GTT. Shi kenan har na kunna shi. To in ina so in yi withdrawal ɗin wancan Just Token ɗin a cikin link ɗina da na yi register tun tsawon lokaci, to dama sai ka zo ka kunna shi GTT coin ɗin a cikin MetaMask. To ga shi nan Allah ya yi mun kunna. To sai mu je mu kwafo address ɗin shi, sai mu je mu kwafo wallet address. Ga nan da ka shiga GTT ɗin da ka kunna. Ina fata an fahimta. Wato da ka shiga GTT ɗin nan wannan da ka kunna, to ainihin zai kawo ka yadda za ka biyo ainihin receiving na wallet address. Ga yanan cikin ikon Allah mun shiga. Da yake yana ɗan nauyi wani lokaci sai an ɗan bashi dama don kada a matsa mai. To sai an ɗan bashi dama sai ya buɗe. An gane. To da ya buɗe in sha Allahu ta'ala sai ya kasance za mu ga copy. Sai muyi copy ɗin wallet address ɗin nan. Sai mu ga za muyi copy ɗin wallet address nan ya sake maido ni ne. Yauwa, to ga yanan ya buɗe. Kun gani? Ga nan ya nuno man scan ɗin nan.
To can ga copy can cikin wancan rubutun in an fahimta. Daga wannan scan ɗin, scan address to receive payment. To ƙasan shi ga wannan ɗan rubutu cikin an ɗan yi rubutu an sa copy. Kun ga na yi copy. Kun ga ga yanan na yi copy. To shine wallet address. Bayan ka to ka ga yanan ka yi copy, sai in yi minimizing in koma cikin WhatsApp ɗina. Tunda da link aka yi wannan register, ga link ɗina na shi wannan Just Token ɗin wanda na samu. Sai in shiga link ɗin. Kai tsaye zai buɗe mana zuwa browser. Ga da kai tsaye zuwa yana buɗe mana zuwa ainihin zai kai ni kai tsaye a login na abin gan. Haka da ka buɗe browser ka gani, to sai ka duba hannunka na dama can sama ga layi layi can guda uku mai bulan rubutu, wato menu kenan. To sai ka shiga menu ɗin. Ka can sama daga baya nan ga yanan ga ainihin kamar logo na Just Token ɗin, sai kuma an rubuta Just Token. To sai na gaba, wato wannan bulan rubutu ɗin, sai ka taɓa shi. Wannan bulan rubutu ɗin kana taɓa shi zai buɗe, sai ka yo ƙasa ga sign in, ga sign up. Wato sign up wanda bai taɓa register da shi ba shine zai yi. Sign in kuma ni zan shiga. Inda na riga na yi register. An gane. To sign in shine wanda na shiga. Shine zan shiga. Shine zan shiga. To kun gani? Ga asset ɗina. Ƙaddara ta misali. Amma wannan za mu ɗan yi ainihin ƙasa kaɗan. Wannan shine wato ƙaddara ta. Sai ka shiga withdraw. An gane. Sai ka shiga withdraw. To da ka shiga withdraw ka taɓa address ɗin nan. Da ka taɓa address ka danne ainihin sai ka yi pasting na wannan wallet address ɗin da ka fito. Yanzu ba zai yi ba ne ba, sai nan da zuwa kwana 20 in sha Allahu zai yi kamar yadda ake gani a cikin wannan abu sun ba da. To in sha Allah in kai haka a nan da kwana 20 in sha Allahu, to shine za ka yi withdraw ɗin kayanka yadda ya kamata. Wannan ke nan a taƙaice yadda ake kunna. Da ka shiga ka yi wannan login ɗin ka shigo, ka ga withdraw nan da abin ga da jan rubutu. To nan za ka shiga. Kun ga yanzu saura kwanakin da suka rage in mun yo ƙasa kwana 20 ne, round eight. Kun gani? To shine. Nan withdraw wannan wallet address ɗinka da ka kwafo daga ainihin cikin MetaMask. Ka ga nan ya buɗe. Ga GTT ɗina 93.2. Sai in taɓa address ɗin nan a ranar da sun ba da dama, sai in yi pasting. Ina danne shi pasting zai hito wanda na copy da na yi, sai in ainihin paste. Ina fatan wannan ɗan bidiyo da muka yi za a fahimci da shi kuma ainihin za a ji daɗin shi. Allah ya ba mu sa'a a cikin harkar wannan crypto da muke, ya kuma ba mu dace a ciki, ya tsare mu daga ainihin faɗa ma abin da ba namu ba. Da fatan kuma za ku daure ku yi subscribing wannan channel namu na YouTube mai suna Harkar Cryptocurrency a Hausa domin ainihin da subscribing ɗinku ne da kuma liking da latsa ƙararrawar sanarwa ce da zarar mun ɗora sabbin shirye-shirye. Tan ne za mu ji ƙwarin gwiwar ɗora maku wani sabon shiri na ƙaruwa da ya zo akan harkar crypto hamma da legit ainihin platform. In sha Allah in kuna bibiyan mu za ku dinga samun update akan abubuwa application in sha Allah. Allah shi taimake mu sai wani lokacin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.